Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 31. Ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya jirgin su Fadila ya yi landing cikin Aminu Kano International Airport. Sannan a hankali fasinja suka soma saukowa. Tun sanda suke kusa da sauka ta soma tunanin ina za ta nufa. Ga ta dai a Najeriya, ba za ta nufi gidansu ba ko igiyar wake ta sha. Ta sani idan dai har ta je ɗin, babu shakka babu ruwan abbanta ko umminta. Za su maida ta ne gidan Aliyu hankali kwance. Ta tabbata ko ta bakinta ba za su buƙaci ji ba. Bayan ta riga ta yi wa Aliyu da ita kanta alƙawarin yanke zamansu, ta masa alƙawarin yin nesa da rayuwar shi. A yanzu ba ta da muradi ko ɗigo kan ci gaba da zama da shi. Ta inda aka hau ta nan ake sauka. Haka zuciyarta ta gaya mata. Take ta amince da batun zuciyar tata. Ta yi wa ɗaya daga cikin direbobin airport ɗin magana kan idan zai kai ta. Take ya amince tare da tsula mata kuɗi. Bata damu ba ko kaɗan, ita burinta ta ganta a gida, wannan bai gabanta. Har a lokacin hawaye bai daina bin fuskarta ba, kamar yadda bata fasa goge shi ba, har ta soma jin babu daɗi saboda kukan da take har ƙofar gate ɗin gidan mai taxi ɗin ya ajiye ta. Ta fidda kuɗin shi ta bashi. Unguwa ba kowa, shiru, kasancewar haka yanayinta yake ko da rana ma balle dare. Ta ƙarasa ta ƙwanƙwasa gate ɗin, mai gadin ya taho yana tambayar waye. Dare ya soma yi a lokacin don tara ta gota. "Ni ce," ta amsa masa. Bai dai gane wace ce ɗin ba har sai da ya leƙo ta 'yar ƙaramar ƙofar da ke maƙale jikin gate ɗin. Cikin rawar jiki ya soma tura wagegen gate ɗin yana tunanin "Sannu da zuwa, Hajiya." Tunaninsa da mota take shigewa kurum ta yi ta ajiye masa 500 canjin da mai mota ya bata bisa bencinsa, tana cewa, "Rufe gate ɗinka, ba da mota na zo ba." Yawan kyauta da Fadila ke da shi ya sa yake ɗaukin zuwanta, ba ta taɓa shiga ta fita ba ta yi musu ihsani ba. Tana shiga, Anty Hauwa na fitowa daga kicin da yake ƙofar shigo falon, opposite ƙofar kicin ɗin ta ne na ƙasa, hannunta ɗauke da food flask guda biyu. Baki ta saki galala bayan ta tsaya cak tana kallon Fadila har ta buɗe baki za ta yi magana, sai ta lura da yanayinta a hargitse take, ba kamar yadda ta santa ba. Ba alamun nutsuwa tare da ita. Lamarinta ya mamakinta yaushe suka dawo daga China babu labari. Kan ta ce komai ɗin Fadila ta share wani ƙwalla. "Subhanallah," Anty Hauwa ta ce ta ƙaraso da sauri ta dire flask ɗin saman kujera kamar ta kama hannayen Fadila tana faɗin, "Lafiya, Fadila?" A ruɗe, "Daga ina haka?" "Daga airport nake," anty ta faɗa murya a tashe. Bata kuma cewa komai ba don ta san ba lafiya ba. Ta ja hannunta suka bi ta wani ɗan madaidaicin corridor da ke hannun hagu falon da ɗakunan baccinsu ne cikin guda uku. Ɗaya na baƙi wadda ba za a kai su boys quarters ba, ɗaya na yaranta wanda duk sun kwanta bacci kasancewar da wuri take sa su suna yi saboda makaranta, ɗaya kuma nata ne duk da ba kwana take ciki ba saboda koyaushe suna sama a tare da mai gidanta. Sai dai idan ya yi tafiya ne. Ta tura ƙofar ɗakin suka shiga tare. Ɗaki ne mai kyau kamar sauran ɗakunan. Bakin gado ta zauna da Fadila haɗi da cewa, "Ki yi wanka ki sallolinki, na san cewa ba lafiya ba. Ko baki gaya min ba." Ta miƙe ta fita. Jim kaɗan ta dawo ɗauke da wani kula madaidaita guda biyu. Ɗayan hannun nata kuma sabuwar abaya ce ta ajiye mata. "Ga abinci ki ci, ga kaya ki sauya don ki fi jin daɗin jikinki. Za ni na sallami abban su Kausar, right?" Ta ƙarashe da tambayar Fadila. Kai kawai ta gyaɗa mata kamar ƙadangaruwa. A sanyaye Anty Hauwa ta juya ta fita. Cikin abin da Anty Hauwa ta ce ta yi abu uku: ta iya wanka, canza kaya, sai dai ta yi sallah. Tana zaune a kan dadduma tana share hawayen dai nata, ta yanke hukuncin da ta ga shi ne daidai, sai dai ta rasa me yasa zuciyarta ke son bijire ma umarninta. Anty Hauwa ta turo ƙofar ta shigo a sanyaye. Fadila ta ɗago kanta tana mata magana. Tana kuma amsa mata sallama, sai kuma wani ɗan kuka mai ɗan ƙaramin sauti ya kubce mata, ta sunkuyar da kai. Dirshan Anty Hauwa ta zauna gabanta ta riƙo hannunta. "Ki nutsu mana Fadila, ki nutsu, ko ki gaya min me yake faruwa, ni kuma na miki alƙawarin tunda kika zaɓe ni kika kawo min matsalar ki, zan yi ƙoƙarin warware miki ita." Cikin sigar lallashi har Anty Hauwa ta ciyo kanta da ta tsagaita kukan, duk da hawayen dai ba su bar zuba ba. Ta ɗan ja majina irin ta mai kuka ta ce, "Anty, so nake na rabu da Aliyu." Zaro ido anty ta yi har da sakin hannun Fadila. Daga bisani ta tattaro kalaman tambayar ta, "Saboda me, Fadila? Me ya shiga tsakaninku haka bayan kowa na ma Ali murnar morewar aure yanzu?"
Kowa sha'awar zaman ku yake. Murmushin takaici ne ya kama Fadila, ta girgiza kai. Anty, zaman mu abin sha'awa ne ga wadda bai san halin da nake ciki ba. Ni na san me nake ciki. Ban ga abin sha'awa ba. Ban ga sha'awa ga tilastawa wanda bai son ka ya zauna tare da kai ba. Kin taɓa ganin inda, anty, wuta da ruwa suka haɗu suka cakuɗa suka zauna kuma suka rayu suka wanzu guda ɗaya gu ɗaya? Ban ga abin sha'awa ba ga zamantakewar aurena. Auren da babu soyayya cikinsa ba, sai zallar ƙiyayya. Anty, Aliyu na cutar da ni ta hanyar rashin samun soyayya da kulawarsa. Haka nan ina matuƙar cutar da shi ta hanyar tilasta masa zama da ni. Baya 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 so na, ina cuta sa ta hanyar sa shi kallo na a matsayin matarsa. Bayan ya gaya min baya so na ba kuma zai taɓa so na ba. Don me zan zauna, anty, Allah ya kama ni da haƙƙin cutar da shi? Ido ta kuma zarowa ta ce, kamar yaya Farida? Ki min gwari-gwari, ki daina min zancen kurma da bebe. Ta ɗago tsaf tana kallon antin don mafita yanzu take nema. So take ta canza rayuwarta yanzu. So take ta buɗe sabon babin rayuwa, ta manta da komai rayuwarta. Rayuwar tata ce take so ta maida ta tamkar mafarki. Ta fara ta gaske. Tana so ne ta manta da Aliyu, ta manta da ta taɓa son sa. Baya son ta, a zatonta ita ma ya kamata ta ƙi shi. A hankali ta buɗe bakinta ta ce, "Anty, ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ke ce silar kulluwar igiyar aurena da Aliyu, ranar wanka kuma ba a ɓoyen cibi." A natse cikin hikima ta soma labarta mata tun ranar haɗuwarsu da Aliyu ta fara son shi tun kafin ta san waye ne shi. Haka nan tun kafin shi ma ya san tana yi. Ta rufe da cewa, sai a jiya na sake tabbatarwa Aliyu ba sona anty yake ba. Bisa wani ƙwaƙƙwaran dalili nawa. Ta rufe ba tare da ta gaya mata ba, ta yi shiru, hawaye ne ya dinga sharara a fuskarta. Shiru Anty Hauwa ta yi don ta kasa cewa komai. Ta jima cikin jimami, ta jima tana gyaɗa kai kafin daga bisani ta saki nannauyan ajiyar zuciya. Fadila, sannunki da ƙoƙari. Ba shakka ke ɗin jarumar mace ce mai son farin cikin iyayenta. Kin cika ta gari kuma 'yar halak. Dama wannan zaman kike, amma ba mu taɓa gani ko a fuskarki ba kin nuna mana ba. Tabbas Aliyu zai ci ƙaniyarsa. Duk hukuncin da kika ɗauka masa ya dace da shi. Wanne taimako kike da buƙata a gona, Fadila? Faɗe shi. Ko wanne ne shi zan iya yi miki shi. Na yi da na sanin zamowa silar haɗa aurenku, na zamo silar zaman ki cikin ƙunci. Bayan ni ina zaune cikin walwala, Anty Hauwa ta faɗi cikin takaici tana girgiza kai. Kada ki soma da na sani, anty, domin kuwa ƙaddarar Allah ce ya hukunta haka, dole sai ya faru ko da babu ke, anty. Alfarma ɗaya nake so, anty, bana son kowa ya san ina gidan nan ko da kuwa 'yan gidanmu ne. Bana so in sake tozali da Aliyu har sai ya ban sakina. Rabuwa nake son na yi da shi saboda na bar shi a sake ya sake ya yi rayuwarsa ba takura, in bar shi ya rayu da masoyarsa. Don rayuwa tare da maƙiyi cikin inuwa guda ciwo ne da ita. Ta faɗi maganar tana jin wani ɗaci har ƙarshen har cikin harshenta sosai. Anty Hauwa ta ji wani tausayin nata har cikin ranta. Ta girgiza kai gami da kama kafaɗarta. In dai wannan alfarmar kawai kike nema, Fadila, baki da matsala. Kin samu 100%, amma in one condition, sai kin min alƙawarin cire wannan damuwar daga zuciyarki. Kin bar wannan ɗan banzan kukan da kike, ba lokacin ki ba ne na kuka. Yanzu lokacin Aliyu ne, har taya shi ya kamata a yi saboda asarar mace irin ki da yake shirin yi. Asarar da ba zai taɓa maye gurbinta ba. Dubi fuskar ki yadda ta canza saboda tsananin kuka. Murmushin yaƙe ta yi, in Allah. Insha Allahu na bar kukan, anty, daga yau ba zan sake zub da hawayena ba akan Aliyu. Yadda baya so na, ni ɗin ma na bar son sa kenan har abada. Good, Anty Hauwa ta ce tana dariya haɗe da girgiza hannayen Fadila. Sai kuma kunya ta kama ta yadda ta karkare tana gaya mata ba ta son ɗan uwanta, ita kuma tana ba ta goyon baya ba tare da son kai ko zuciya ba. Ta sunkuyar da kai. Murmushi Anty Hauwa ta yi, kada ki ji kunya ta, Fadila. Gaskiyar ki kike faɗi, kowanne hukuncin kuma da kika yi yayi daidai. Don wallahi kin ji na rantse miki, mace daidai ce za ta yi irin zaman da kika yi ba. Kin sallami mai taxi ɗin kuɗin da Aliyu sallamar mai taxi ɗin yayi da kuɗin da shi kansa bai san yawansu ba. Sannan ya shige gida, bisa kujerar falo ya zube yana mai da numfashi. Wani azabar ganin ta yake son yi. A hankali ya kai idonsa inda ta saba ajiye masa ruwa da drinks. Wayan gun yayi ba komai, ba ƙamshin girkinta, babu na freshener ɗinta. Sai ya ji gidan tamkar kango, garin ya koma masa tamkar maƙabarta. Burinsa kawai gobe ta yi ya fice ya bar ƙasar. Wayarsa ta soma Karaɗi ya ciro ta don takaici, bai san sanda ya buga ta da ƙasa ba ta buɗe, komai ya tarwatse a saman center. A sanyaye ya zauna gefen gadon haɗi da zubawa farin bed sheet ɗin nasu ido yadda ya ɓaci da jini har yanzu yana bisa gadon. Mai son tayar da ita ne a jiya, shi ya sa ya ture shi gefe ya kwantar da ita. Idanunsa suka sake kaiwa kan tire na breakfast ɗin da ya haɗa mata tun safen kafin ya fita, yana nan yadda ya shigo da shi dai daidai da cup ba a juya shi yadda ya saka shi ba. Da alamun babu abin da ta ci kenan. Ya ɗaga zanin gadon yana ƙarewa jinin jiki kallo, shi kansa bedsheet ɗin wata kimarsa yake gani. Daga ƙarshe ya dunƙunƙune shi a ƙirjinsa da dukkan hannayensa biyu, idanunsa na lumshe, wata mabuƙaciyar soyayyar ta ke ratsa shi. Bai san lokacin da ya kwanta saman gado ba, fuskar ta ce kawai ke masa yawo cikin idanuwansa. Zanen fuskar ta yake gani sanda suka kasance a lokacin mafi tsada da daraja a rayuwarsa, lokacin da ba za ya taɓa barin tunaninsa sai dai mutuwa ta cire masa shi, lokacin da ba zai taɓa daina ganin darajarta ba sai dai mutuwa ta hana shi. Ƙamshinta ya dinga ji sosai kan filo ɗin da ta kwanta tamkar tana wuri. Da sauri ya buɗe idonsa, vest ɗinta ce ta jiya da ya yaga saitin hancinsa. Da sauri ya sa hannunsa ya ɗauke ta yana sake manna ta a cikin hancinsa. Tamkar zai shige, tamkar zai shiɗe, tamkar zai zuƙo Fadilan daga cikin vest ɗin. Juyi yake sosai cikin wani irin shauƙin ƙauna da soyayya da bai taɓa zaton akwai makamanciyarta ba a duniyarmu. Why you leave me? Why? I cannot sustain missing you. I can't. Me yasa sai da kika min kyautar abu mai tsada da daraja baki tsaya kin karɓi ke ma abu mai tsada da daraja a gona ba kika bar ni? Me yasa ba za ki tsaya na saka miki ɗimbin kyautatawar ki gare ni ba? Why baki sanar da ni sirrin zuciyarki ba sai da lokacin da kika bar ni? Why? Shi kaɗai ƙwal cikin gida har ma a ɗakin yake ta waɗannan sumbatun, sam ya kasa hasala kansa komai, ko da sweet ɗinsa ya gaza cirewa bare a kai ga yin wanka, ballantana kuma batun abinci. Ko da yana da buƙatarsa ba zai iya ci ɗin ba don harshensa bai gamsu da girkin kowa ba idan ba nata ba. Sai yau ya soma tantance son da yake mata ashe ya fi wadda yake ma girkinta. Sai yanzu ya fara ankarar da dalilin da yasa yake hasala da yawa idan ba ta gyara masa part ko ba ta masa girki ba, fiye da yadda yake jin zafi yake hasala fiye da su Samira. Sai yanzu ya gane dalilin da yasa yake jin haushin idan ta kammala girki ta bar masa ɓangarensa kafin ya dawo. Sai yanzu ya fahimci dalilin da yasa yake ƙin cin abinci har sai ya tilasta ta ta zauna by his side har sai ya kammala. Ashe so ne hakan, wani irin salon so ne wadda bai farga da wane lokaci da kuma yaushe ya shiga zuciyarsa ba. Sai yanzu da babu abun mamaki, dan ba abun mamaki ba ne don bai taɓa kamuwa a karan kansa da so ɗin ba sai a kanta. Tamkar ya taso ne ya saba da cusa masa shi ake da ƙarfin tuwo, kamar ya jawo gobe haka yake ji. A daren gaba ɗaya ji yayi wani mugun ya masa mugun tsawo kamar jansa aka daɗa yi. Gani yake kamar gari ba zai waye ba. Kayanta da ke cikin cupboard gaba ɗaya ya watso su ya farfasa su kan gadon ya kwanta a kai yana shaƙar su ko zai samu sa'idar zugi da zillin da zuciyarsa ke masa game da ita. Sai dai ina, kama da wane ba ta wane, tamkar wani zautacce haka ya koma, idanunsa zazur, ba shi da bashin baccin jiya da yau gaba ɗaya, kuma baccin bai ziyarce shi ba sai gab da asuba. Kiran wayarsa Lon ke yi amma gaba ɗaya layukan switch off. Suna buƙatar sa sosai don awanni 3 kacal ya rage a soma gudanar da bikin. Baƙi masu zuwa na ta tambayar sa, hakan ya sa Andy da kansa ya taho gidan takanas ba shiri. Cikin bacci ya ji ana taɓa masa ƙararrawa da alamun neman izinin shigowa ake. Tsaki ya ja ya maida kansa saman filo haɗi da maida fuskarsa hannu hagu maimakon dama a yadda take ɗazu da shi da ko niyyar ba shi da ko niyyar tashi, sai dai mai danna ƙararrawar ya ci gaba da matsa masa kamar babu gobe har sai da mijin Nadiya ya fito, Abdul Basit. Hakan ne ya sa shi miƙewa a fusace ya zare rigar saman ya cire tie ɗin ya wurgar ya bar 'yar ciki ya fito. Cikin haushin kaza huce kan dami. Suna haɗa ido da Andy ya san cewa babu lafiya, don kallo ɗaya za ka yi ma Aliyun ka san ya koma wani hargitsatse. Aliyu cikin tsawa ya ce, "What do you want?" Cikin girmamawa ya ce, "Sir, the time is passing. You have to prepare." "Leave me alone." Aliyun ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Cikin wata tsawa ya ja ƙofar gadon ya kulle ya koma ciki. Saman kujera ya koma ya zauna yana nishi sai da A lokacin idanunsa suka sauka kan wayarsa da ya tarwatsa jiya, ya sa hannu ya tsince ya maida layukan ya sanya batiri ya kunna ta. Sabis bai gama hawa ba message, sabis na gama hawa message ya ta shigowa. Sun kusa 50, ko guda bai yi sha'awar buɗewa ba bare ya karanta, hasali ma hankalinsa bai kanta. Nashi tunanin daban. Cikin haka kira ya shigo, bai ko kalli wayar ba bare a kai ga batun ɗaga, sai da ta yi ta katse har sau biyu. Cikin jan tsaki ya sanya hannu ya janyo wayar da niyyar kashe ta. Namba ɗin Uncle Abba ya gani, babu damar kashewa kenan, lugudan bugu kawai zuciyarsa ke masa. Ya danna OK ya gama ba da amannar cewa Fadila ta je musu ne. Ba ƙaramin ruɗewa ya yi ba saboda sanin halin Abban nasa sarai ba shi da sauƙi kan wasu lamuran. Ya ƙara a kunne jiki a sanyaye tambayar da Abban nasa ya masa ta sake sa shi cikin wani hali. Ha'ula'i, me kake yi haka ne Aliyu? Lafiyarka kuwa ƙalau? Cikin rawar murya ya ce, Abba, wallahi kuskure ne. Kuskure aka samu kuma? Ya dakatar da shi, ya isa haka. Ban son jin komai, maza ka tashi ka shirya. Mrs. Lin ne ya kira ni ya gaya min komai, har mutum ya aiko maka ka kore shi, damar da ka jima kana jira yanzu don ka same ta shine kake so ka yi wasa da ita. Maza ka shirya kafin lokaci ya kamar yadda aka tsara wato. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ya saki ya maida bayansa jikin kujera. To Abba, insha Allahu. Suka ƙara waya yana masa addu'ar samun nasara tare da sanya masa albarka. Ya kashe wayar sannan ya zuba masa ido, yana ji a jikinsa da zuciyarsa bai kyauta wa Abban nasa ba ma, bai san da wane ido zai kalle shi ba. Cikin kasalarsa ya miƙe ya shiga toilet ya haɗa ruwan wankan shi da kanshi don cika umarnin Abban nasa. Awanni 2 ya ɗauka ya kammala shiryawa komai da yake babu walwala a fuskarsa, dama yaya lafiyar kura bare ta yi hauka. Haka nan babu kuzari ko ƙanƙani tattare da shi. Shigarsa ta suit yayi, sai dai wannan ta musamman ce, 'yar ubansu wadda dama an tanade ta ne domin wannan rana. Maƙudan kuɗaɗe aka kashe gun siyar nata. Kai da kanka idan ka kalle ta ba sai an gaya maka ba. Ta lashi kuɗi da za ka baiwa kanka amsa. Ash ce mai cakuɗe da yarfin baƙi, rigar ciki kuma da tie ɗinsa kuma light pink ne. Agogon da ya ɗaura da takalmi na ƙafarsa ma kawai abin kallo ne. Sumarsa ta yi kyau sosai kamar ya sa mata relaxer. Sosai Aliyu ya yi kyau tamkar Balarabe, yaya dama mai kyau ya sa abu mai kyau. Sai dai zuciyarsa sam babu nutsuwa ko farin ciki ko ɗaya. Suna waje suna jiran cikin dalleliyar sabuwar baƙar mota, sabuwar ƙira ce don a shekarar aka fara hawanta. Yana ɗaya daga cikin mutane na farko da suka mallake ta ko a ƙasar China. Mutum uku ne suka miƙe ya watsa musu harara don yana ganin su suka takura shi zuwa gurin tamkar su suka yi laifin. Ɗaya ya buɗe masa inda zai zauna yayin da ragowar biyun suka bi shi da gaisuwa. Bai ko kalle su ba, sun san ba lafiya sam ba haka yake ba. Komai ba suka shiga, ba su ce komai ba suka shiga. Mai tuƙi ya tada motar. Tafkeken ɗakin taron da ke cikin ginin tamkar Maitama Factory Hall ne da ya ci sunan Hajiya Maimunatu Ibrahim Muhammad, mahaifiya gare shi kenan. Cike yake da al'umma mahalartar taron, sosai aka ƙawata gun, decoration aka masa mai azaban kyau da tsari. Kowanne tebul kujeru huɗu ne suka zagaye shi. Kusan duk mahalartar taron sun yi shiga ne ta baƙaƙen coat kamar masu ashobe. Maza ne da mata, jinsin yare da ƙabila daban-daban, kowanne zaune gurinsa a natse cikin tsari suke sauraron bayani daga bakin mai gabatar duk cikinsa dakon isowar Aliyu babu wata hayaniya, kai sai ka rantse babu mai numfashi cikin hall ɗin. Shigowar tasa ya sanya duk wani da ke bakin ɗakin taron miƙewa tsaye cikin girmamawa. Tafi ya cika hall ɗin rab rab tamkar ya zuba da gudu ya bar hall ɗin haka yake ji, don tafin nasu wani kuɗa yake masa a kunne. Sai da ya hau step ɗin da aka tanadar musu don zama, gefen hannun hagunsa Mrs. Lin, kusa da shi Miss Senior ce, hannun damarsa kuma Ramzan ne, kusa da Ramzan kuma Muktar ne. Sai da aka kammala zama sannan kowa ya koma mazauninsa. Zaune a ɗakin taron ya sake yin shiru. Mai gabatarwa ya ci gaba da gabatarwa. Sannu a hankali aka ci gaba da gabatar da taron yadda aka tsara daki-daki, duk abin nan da ake maganar. Minti 2 aka ritsa Aliyu da bindiga aka ce ya maimaita, sai dai duk abin da ake faɗa.
Minti 2 aka ritsa, idan aka ritsa Aliyu da bindiga aka ce ya maimaita, sai dai a harbe shi don baya gurin, gangar jikinsa ce kawai zaune. Hankalinsa na kan Fadila da agogo, duk bayan minti guda sai ya duba lokaci. Jawabai masu muhimmanci da aka tsara shi zai gabatar babu ko ɗaya da ya iya, sai da ya ba da uzurin bai jin daɗi sosai. Drinks da kayan ciye-ciye da ka cika gabansa, ko da shi babu wanda ya iya kalla balle ya tantance yana sha'awar su ko baya yi, bare a kai ga batun zai ci ko zai sha. Awanni 2 aka ɗauka sannan aka zo gangarar su Muktar suna tilasta shi kan dole ya karɓa ya yi jawabin godiya ga ɗimbin al'umma da suka taso gari ya gari suka zo masa. Yana tura lasifikan yana komai haka Muktar ya manna masa idanu da suka masa ca ya sa ya sa hannunsa cikin kasalar rashin sanin halin da yake ciki ya amsa. Fadila, abin da ya soma ambata kenan cikin bututun magana. Tsit suka yi fiye da wanda suka yi ɗazun, tamkar wanda ya calling attention ɗin nasu. Ido kowa ƙurbisa binsa da shi don ido kowa yake binsa da shi, sun san suna ya ambata. Fadila ta so ni matuƙa cikin rayuwarta. Na zauna da ita cikin ɓoyayyen nuni gairi ga irin ta irin soyayyar kalar soyayyar gare ta. Ya ɗan yi jim sannan ya shaƙi numfashi ya ɗora. Fadila ta bar ni a lokacin da ya bayyana a gare ni. Na daɗe ni ma ina son ta ba tare da nawa sanin ba. Ta bar ni a lokacin da nake da buƙatar yi mata mafificiyar soyayya da ba a taɓa gwada wa wata ‘ya mace irin ta ba. Ta bar ni da wani nauyi mai azabar nauyi cikin zuciyata ba tare da na samu na sauke mun raba tare ba. Fadila ta zama ruhina da gangar jikina. Ɗora hannunsa ya saman ƙirjinsa saitin zuciyarsa. Fadila ta mallaki nan ba tare da saninta ba. Ya daɗe da zama mallakinta ba tare da sanin mu duka biyun ba. Na tsinkayi fushi, fusata da rashin fahimta masu tarin yawa. Ƙuna ne cikin kalamanta ƙunshe cikin takardarta da ta zamo baƙa a gona, cikin saƙon da ke bayyana bankwana da abin da zuciya ke so cikin shafin takarda ƙwaya ɗaya tal, sai dai sun yi min nauyi fiye da littattafai 100 masu shafuka ɗari-ɗari. Ya haɗe tafukan hannayensa guri guda, yanayinsa ya sauya sosai da alamun abin da yake faɗi ɗin na taɓa zuciyarsa sosai, da alamun zancen daga ainihin zuciyarsa yake fita ba daga harshensa yake ba. Ku yi min alfarma ku sa ni a addu'arku, ku yi min alfarmar roƙa min Allah ya huci zuciyarta. Na gode muku baki ɗaya, ya faɗi yana ƙoƙarin komawa ya zauna. Gaba ɗaya suka miƙe suna tafi. Yanayin salon ne ya burge su. Yanayin tsarin ne ya burge su, fuskarsu da zuciyarsu cike da tausayinsa. Abinka da mai jajayen kunnuwa akwai girmamawa soyayya komai tsufanta. Miss Senior ce ta buɗe 'yar jakarta ta fito da bangle na gwal guda biyu danƙara-danƙara ta ajiye gaban Aliyu ta ce, ga kyauta ta, isar da ita ga Fadila. Sosai abin burge shi ta yi wa Fadilarsa kyauta, duk da yana da arzikin da zai siya mata ninkin wannan, amma a yi kyauta wa masoyinka ma abin faranta ranka ne. Ya sa hannu ya ɗauki ya yi musu kyakkyawar ajiya. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo ni domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.